الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. باب الصلاة في القميص والسراويل والتبان والقباع أو القباع. Wannan babin zai yi bayani akan sallah da wato taguwa ɗaya, kamar irin zulumbuwa ɗin nan, ko kuma riga ɗaya mutum ya sallah da ita. Wasu rawili, ko kuma ga riga ga wando, ko kuma ga taguwa ga wando, a haɗa biyu kenan. Wattu bani, ko kuma ga riga ga wando ga kuma buje ko kuma kamfai, shine attuban, kamfai. Wal qabba'i, da kuma taguwa, kama a ce gan Moroko haka ko kuma kaftani, ka sa wa kamfai, ka sa wando, ka sa yan Moroko ko abin nan ya salo ko kuma jamfa, ka sa riga. Yawwa. حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن محمد عن أبي هريرة قال: قال رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم، قام رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فسأله عن الصلاة في الثوب الواحد، فقال: أو كلكم يجد ثوبين؟ ثم سأل رجل عمر فقال: إذا وسع الله فأوسعوا. جمع رجل عليه ثيابه. صلى رجل في إزار ورداء، وفي إزار وقميص، وفي إزار وقباء، وفي سراويل ورداء، وفي سراويل وقميص، وفي سراويل وقباء، في تبان وقباء، في تبان وقميص. قال: وأحسبه قال: في تبان ورداء. قال سليمان، سليمان يتي: قال ابن حرب، ابن حرب يتي: حدثنا حماد بن زيد، حماد بن زيد حدثنا يا زنتر دمو، عن أيوب يا كربو دغ أيوب، عن محمد يا كربو دغ محمد، عن أبي هريرة يا كربو دغ أبو هريرة yace qama rajulun, wani mutum ya tashi gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ila nabi sallallahu alaihi wasallam, ya je wajen annabi. Wato anan tsari ne na ladabin magana da annabi. Ga gurin da annabi yake zaune, to kuma sahabbai an kewaye shi. To idan za ka yi magana da annabi, ba za ka yi magana da shi daga inda kake ba, sai ka taso ka zo kusa, saboda a gane kana son za ka yi magana ne. To ya taso ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fasalahu, sai ya tambaye shi an salatu, akan hukuncin sallah, fi thawbil wahidi, da kaya ɗaya kawai. Kamar yadda na faɗa, mutum ya yi sallah da dogo taguwa kawai, ba wando ba hula. To ita shari'a, abin da ya sa wannan maganar ta taso, tana son ta bayyana zurfin tunananta da kuma irin yadda za ta iya gansar da duk ɗan adam. Duk babu ba za ta fi ƙarfin shari'a ba.
Babu shari'a za ta iya tafiya da ita. Akwai ba ta fi ƙarfin shari'a ba. Akwan akwai, to ita ma shari'a ta san yadda za a yi. Idan dai abu ya kai turmin danya, babu ya zamanto a ce kawai abin da za a iya mallaka a suturta al'aura galiziya. Abin da ake cewa al'aura galiziya shine mutum ya suturta gabansa, ba a maganar wani guri in ba nan ba. Wannan shine ahammu shay'in. Abin da yasa, saboda bayani zai zo nan gaba, shin cinya al'aura ce ko ba al'aura ba ce? Wasu malamai suka ce cinya ba al'aura ba ce. Wasu suka ce eh, ba al'aura ba ce, amma ta kusa da al'aura ce. Saboda haka a suturta ta dan al'aura ta yi mutunci. Yawwa. Wannan kaga yana nuna irin yadda musulunci yake da zurfin gani. A ba ce ba. Musulunci yana da zurfin tunani. Yanzu kaga mutane ba su gane sharrin mace ta sa matsatsin kaya ba. Mutane ba su gane sharrin mace ta sa share-sharen kaya ba. Mutane ba su gane sharrin mace ta sa kaya waɗanda suke 'yan guntaye ba. To duk wannan alkunya ake wa al'aura galiziya. Duk lokacin da aka yi kusa da ita, to an ci mata mutunci. Duk lokacin da aka yi nisa ga barin fito da ita, to an ƙara wa kai sutura da mutunci. Saboda haka kwanaki na faɗa nake cewa wannan musibar da Allah ya jarrabi duniya da ita, wato abin da ake cewa fyaɗe a tsari na su 'yan zamani, kamata ya yi su waɗannan masu fafutuka akan wannan yaƙi da wannan abin su haɗa kansu su hana mata su rinka sa siket suna yawo cikin gari. A samu ƙungiyarsu ta haɗa kai cewa ba a yadda mace ta tafi a Kano babu kwatala a kanta ba. Ƙungiyarsu ta haɗa kai ta ce ba su yadda su ga mace ta sa matsatsun kaya ba. Su haɗa kai su ce ba su yadda mace ta ainihin wato sa guntayen kaya ba ko share-sharen kaya. Domin abin da ya sa, kamar yadda musulunci yake bayani, wato wannan al'aurar galiziya ita ake ƙoƙarin a suturta ko kuma a bayyana. Duk macen da kaga tasa 'yan guntayen kaya, to tana calling attention ne, ma'ana tana jan hankalin maza ne ga wannan al'aurar galiziya. Shine macen da ta sa share-sharen kaya, abin da take kira, tana kiran, tana jan hankali ne akan al'aurata, babbar al'aurata. Macen da ta kwale kanta, kanta ba ɗan kwali ba fatala, abin da take kira kenan. To dan me ga gasa sai a rinka dukan taiki? Ai ya kamata a ce a samu a hana wannan, amma ba za a iya ba saboda human right, baƙin tunani. Domin abin da yasa za ka ce baƙin tunani, shi ɗan adam baka cewa yana da 'yancin ya komai. Wannan baƙin tunani ne. Ɗan adam za ka nuna masa daidai, left da right. In kai kaza daidai ne, in kai ba kai kaza ba, ba daidai ba ne. To wannan shine right, shine human right, a sanar da kai cewa abu kaza ba daidai ba ne, abu kaza daidai ne. Idan ka dubi su masu human right, abin da suke ƙoƙarin bayyanawa, ɗan adam inda zai fito tsirara, in wani mai magana sai a ce an shiga 'yanci shi.
Ba daidai ba ne. Idan da mace za ta sa 'yan guntayen kayayyaki, in ake mata magana sai a ce an shiga 'yancinta. Inda misalin wani zai shiga yana taɓa mutuncin wani, in aka ce za a yi masa magana sai a ce ai human right. To yana da right da zai taɓa mutuncin wani, shi ba za a taɓa nasa ba? Ai kaga abin da ya kamata human rights su gyara tunaninsu, cewa duk ɗan adam yana da dama da hagu, a nuna masa nan dama ne, nan hagu ne. Wannan abin da na faɗa, su mata masu yaƙi da fyaɗe ba za su iya wannan abun ba saboda suna tsoron human right. To shikenan, idan ko za a biya wa human right, to ɗan adam ba abin da zai iya gyarawa a duniya, ba zai iya ba. Dole ɗan adam sai ka nuna masa ga dama ga hagu. Kuma ko a Turai haka ake. Ha? Yanzu ka duba Bature a Turai, ko giyan wake ya sha, in ya ga jan danja ta kama ba zai ci gaba ba. Ka gani, kaga ashe akwai dama akwai hagu. To ala ayyi halin, abin da musulunci yake son ya bayyana a nan gurin shine sutura in babu to shikenan, a duka in yayi wa a kare naka, a rufe al'aura galiziya. Idan son samu ne, to in aka rufe daga gwiwa zuwa cibiya, to an yi an rufe al'aura wajen musulunci. Namiji dai ba mace ba, daga cibiya zuwa gwiwa. To in ya rufe nan, to ya je ya yi sallah. In zai iya samun wani abu da zai sa kamar singileti, to an karhanta ya yi sallah ba da singileti ba. Maganar ta fito? Yawwa. To kaga kenan tunda haka musulunci ya faɗa, ina maganar a ce a sa riga ɗaya? An samu ci gaba, an suturta wannan al'aurar galiziya, an suturta wannan al'aura ta biyu, har ma an rufe wasu gurare. To amma ita mace gaba ɗaya tunanin musulunci, almar'atu kulluha auratu ma adal wajha wal kaffai. Mace gaba ɗayanta jikinta al'aura ne, ma'ana wani wanda yake a janabi to haramun ne ya ga wani ɓangare na jikinta in ban da shacin fuska da shacin tafin hannu. Shi ma fuskar aka ce idan akwai fitina a iya rufe ta, in za ta jawo wata matsala a iya rufe ta. Idan kuwa akwai, Allah Tabaraka wa ta'ala abin da yake cewa, ya bani adam ko khuzu zinatakum inda kulli masjidin. In akwai, in zaka je masallaci, kayan da yafi kyau shi zaka sa, kayan da yafi tsada shi zaka sa. Ya bani adam khuzu zinatakum inda kulli masjidin, ma'ana inda kulli salatin. Saboda dalili guda biyu. Dalili na farko, sallah ana son ta ne a yi ta tare da jama'a. Su kuma jama'a idansu shine alƙalinsu, idansu shine alƙalinsu. Saboda haka za ka sa abin da mai za su san cewa lalle ka yi ado ko ba ka yi ado ba, za a kyamace ka ko za a so ganin ka. Wanda wannan shine abin da ya faru a wajen sallar Juma'a. Ana son ka sa kaya masu kyau, ko da ba ka da turare, idan mata ka tana da shi kaɗan shafa, saboda za ka shiga cikin jama'a, wannan ya jawo maka mutunci. Saboda haka ba a son ka dawo daga gona ko ka dawo daga aikinka na makanikanci ko aikin fawa na nama da ƙari da komai ka shigo jama'a, za a ga cewa ana kakkaucewa. To musulunci ba zai kira ka aiki, ba zai sa ka ibada ba kuma ta jawo maka wulakanci. Saboda kaga ashe a wajen musulunci in akwai, babu sama da wato babu abin da ya fi ƙarfin a zo a yi sallah da shi. Magana ta ƙarshe, wajen sutura, musulunci ya haramta Ai sallah da alharini. Don kada wani ya ce to ai tunda ana maganar yalwa, to ai ga alharini. To alharini baya halatta a yi sallah da shi, saboda yanki ne mai balbalin bala'in tsada. To tunda yana da tsada, ya kamata a ce a kauce wa wani nau'i na almubazzaranci. Kamar yadda musulunci ya hana a yi cokali na zinariya ko a yi faranti na zinariya, wannan ma saboda musulunci yana son ya nuna wa ɗan adam ƙimar dukiya da kuma haramcin wato almubazzarantar da dukiya. A da mana baya halitta almubazzarantar da dukiya. Wannan shi yasa musulunci ya hana a ainihin wato yi cokali na zinariya ko a yi faranti na zinariya ko kuma a ci abinci da wani abu na zinariya. To amma kaga abin ban takaici, wannan zamanin mutane musulmi, akwai wani musulmi ya rasu a Kuwait kwanaki, mota ake masa ta zinariya, aka narka zinariya aka yi masa mota da ita. Me amfanin wannan? Ha? Ga 'yan uwanka musulmi suna da buƙata, ga addinin ka yana da buƙata, amma kai kai almubazzaranci. To wannan shine hikimar musulunci da kada a yi me a sa sutura ta alharini, kada a sa, wato kada a sa sutura ta alharini, kada a yi cokali ko a faranti na zinariya. Haka nan ba a yadda namiji ya yi zobe na zinariya ba. Wannan duk saboda me? Saboda almubazzaranci. Amma su mata an halatta musu sa iya sa alharini, sa iya yin komai da zinariya. Amma ita ma ba a halitta ba ai a ce ta yi cokali na zinariya ita mace. Amma ita ƙashin karin kanta, to duk abin da zai ƙara mata daraja da quality, musulunci ya yarda a yi mata. Saboda ita mace tana shu'uri da rauni, dama tana da rauni, kuma tana shu'uri da raunin. To duk abin da zai ƙara mata quality da daraja, to musulunci bai ce kada a yi ba. Kamar misalin ado, kwalliya, kamar misalin zinari, ta yi ado da zinari, ta yi kitso da zinari, ta sa kaya na alharini, duk wannan ba a hana ba. Saboda me? Saboda ai ba kowace za ta samu haka ba. To ita wacce ta samu, ita ma tana fama da jin rauni a rai, to wannan ya daɗa ƙara mata ƙwarin gwiwa. Amma aka ce misalin mace yadda take jin rauni ɗin nan, take tunani ya za ta ja hankalin ɗa namiji, aka ce kada ta yi kwalliya, zai to ai kaga irin ta. Eh, saboda duk kwalliyar da mace za ta yi saboda ta ja hankalin namiji ne. To in ka hana ta, shikenan ka karya mata gwiwa. Saboda haka ita ga ta kyakkyawa, amma kuma gashi an hana kyan nata ya fito. Ubangiji ya ce a aje a yi kwalliya, a je a yi kwalliya. Aw man yunasha'u fil hilyati wa fil khisami ghayr mubin. Su yan kwalliya ne. To da Allah yan uwa, zan ga mana ibi, saboda akwai wani ɗan aiki da za mu yi na majalisar limamai, a bani minti 10 da Allah. Mana yaƙe-yaƙe da dama da azumi aka yi su, saboda musulunci ya nuna mana yaƙi baya kawo mutane kasala. Yau rauni a zuciya yake. Ita kanta yunwa sai in an kula da ita za ta nuna, sai an kula da ita. To sai me? To ina bayani ne akan wato shi sha'anin sutura a wajen musulunci. Babu ba ta hana a yi mu'amala da Allah. Akwai duk yawanta ba ta yi wa musulunci yawa ba. Yawwa. Idan muka duba ko musulunci yana da wani abin da ya kamata a bayyana game da sha'anin sutura.
Babu ruwansa da kaya a ce ga nasa na musulunci. A ba ruwansa. Ba wata riga da za a ce ita ce ta musulunci, ta al'ada ne. To ai nan kamar yadda na faɗa, na ce shirt da trouser akwai wacce ta fi malin malin daraja da kuma kuɗi. Ba haka ba ne? Shirt da trouser da coat, wani idan aka haɗa maka su da shi wannan abin necktie da ake yi ne, to in ka ji kuɗinsu za ka yi mamaki. Kuma can karatun da muka yi na baya na tunatar da mu, na ce mayafi wannan akwai wanda yake tsadarsa ta fi malin malin tsada, ta fi aska biyu. Wanda ya san ƙasar Ghana ya san abin da nake faɗa haka yake. To musulunci ba ruwansa kaya. Kuma masu hikima abin da suke cewa, ka ci abin da kake so amma ka sa abin da suke so. Yawwa, yanzu misalin idan kai kana zuwa ƙasashen duniya, yanzu ka je America, ka je musu da wani babban riga, kuma ba ka zama abin kallo ba? Ai ka zama abin kallo, saboda ba ta da daraja a can. Kamar yadda idan ka sa shirt da trouser a nan, ka zama abin kallo, wani anna anne, sai dai Allah ya sani ko yana sallah ko babu. Wai wani mutum ne ya je Sokoto, to shikenan shirt da trouser ya sa, to sai ya doshi masallaci, ana kai kai kai, masallaci ne, masallaci ne. Sai je ya kama sallah, aka ce kai, kaga kahirin ga aka yi ka sallah. Saboda su a wajen su wanda ya sa shirt da trouser su kawai ba musulmi ba ne. To wannan tunanin ba na musulunci ba ne, na al'ada ne. Yawwa, na al'ada ne. To ala ayyi halin dai wannan shine tunanin musulunci game da sutura. Kowace kabila ta sa abin da ta ga yayi mata. Amma abin da musulunci yake magana a kansa, in ma yalwar akwai ta, to kada a yi almubazzaranci. Daga nan maganar jan kaya ƙasa ya taso. Baya halitta dan kana da yalwa ka rinka jan kaya ƙasa. Saboda Turai a lokacin, ka san kayansu idan akwai yalwa, mace ba wai maganar ta sa matsatsun kaya ba ne, a'a, yalwatattu za ta sa, kuma sai suna jan ƙasa. Wannan a sa matsatsun kaya, a sa sharsharan kaya, daga baya Yahudawa suka tsoro da shi. Amma Bature na Ingila bai san wannan lalata ba. To shine sai wanne ne? A ƙamar rajulun, wani mutum ya tashi ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya je wajen manzon Allah. Fasalahu, sai ya tambaye shi an salata, akan yin sallah, fi thawbil wahidi, da kaya ɗaya. Annabi, mutum ya iya yin sallah da kaya ɗaya? Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, aw kullukum yajidu thawbaini? Yanzu irin yadda muke a wannan situation din namu, kowa yake da kaya biyu? Ka gani? Kowa yake da kaya biyu. Kaga wannan ansa ce cewa a iya sallah da kaya ɗaya. Ansa ce cewa ainihin wato musulunci wato babu ma ya san yadda zai bi ta. To ai musulunci ya ce, kamar yadda kwanaki na tunatar da mu, idan babu ta kai babu. Ala sabilin misali, a zamanin da da ake wanka, mutane sai su jeru da a kududdufi wajen mutum biyar ko 10 suna wanka. Ba haka ake ba da? To shikenan aka ce idan ɓarawo ko mahaukaci ya zo ya tattara kayan ya kwashe ya yi gaba, in kuka fito ai ba kaya. To ya za a yi wajen sallah? Ko Allah ya haƙura? Allah bai haƙura da sallah ba. Me za a yi? Shikenan sai a yi social distance. Sai a yi social distance, sai a yi nesa da nesa, sai liman ya koma can da nisa, mamu wannan yana nan, wannan yana nan, sai a tada kafara a yi sallah. Abinda musulunci ya ce kenan za a yi. Eh, to kaga ko babu musulunci ya ce da yadda za a yi. Saboda kaga idan mutum bai da kaya, bai da sutura ma, Baya halitta ya jinkirta sallah.
Na'am.
Zai yi sallah. Idan ma marasa kaya ne, su ma za su iya haɗuwa su yi sallah. Wannan shine tunanin musulunci. A faƙar sai ya ce, awa kullukum yajudu thawbayn, yanzu kowannen ku ne yake samun kaya biyu? Sun mas'ala rajulun Umar, sai wani mutum ya tambayi sai dai Umar, ya ce, akar makallawa, zancen ya za a yi wajen kayayyaki wajen sallah idan mutum bai da kaya sai ƙwaya ɗaya? Faƙala, sai dai Umar ya ce, ka ga bawan Allah, idza wasu Allahu fa'ausu, idan Allah ya yalwata to a yalwata, idan kuma babu to a haƙura.
Na'am.
Saboda kaga kenan tunda wannan magana ce, sai ya ce a jama'a rajulun, ya ce mutum ya tashi yin sallah sai ya haɗa ala thiyabin, ya haɗa kaya da yawa ya sallah da su. Misali, a sa dros, a sa wando, a sa jamfa, a sa riga, a sa alkyabba, duk za a iya yi.
Na'am.
Ko kuma a baya, to duk wannan a iya yi. Kaga wannan kaya ne, ga hula ko rawani. To kaga wannan ala thiyabin, a bisa kaya da yawa, wannan yalwa ta kawo a iya yin haka. Na'am, sai ne jama'a rajulun alaihi thiyaba, sallah rajulun, wani yayi sallah fi izarin, da gyabtowar da'in da mayafi, ya daura ya yafa. Wa fi izarin wa qamisu, wani ya daura gyabto ya sa riga. Wa fi izarin wa qabba'in, wani ya sa gyabto ya sa taguwa. Fi sarawilin wa rida'in, wani ya sa wando ya yafa mayafi. Fi sarawilin wa qamisu, wani ya sa wando ya sa riga. Fi sarawilin wa qabba, fi sarawilin wa qabba, wani ya sa wando ya sa taguwa mai dogon hannu.
Na'am.
Fi tubanin wa qabba'a, wani ya sa kamfai ya sa taguwa mai dogon hannu.
Na'am.
Fi tubanin wa qamisun, wani ya sa kamfai ya sa riga ya sallah. Ala ya ce wa ahsabuhu, ina zaton sa qali sai ce fi tubanin wardani, cewa yi a wando ko kuma a kamfai da kuma mayafi.
Na'am.
To wannan shine mafhumin kaya a wajen musulunci. Yawwa, wannan kaya yan kankane ne ko masu yawan ne, to da sharaɗin su zama suna da tsafta.
Na'am.
Uzurin da wasu ke kawowa, kaga kan mutanen Mauritania da yawa su sun tafi wa kuriha salatu bisarawi fakat, an karhanta sallah a da wando kawai, illa idza kana fawqahu shay'un.
Na'am.
To su sun tafi akan cewa su tawilin su wai wando mahalli ne na rashin tsarki.
Na'am.
Yawwa, wannan shine wahamin da ya ɗauke su.
Na'am.
Wando mahalli ne na rashin tsarki, saboda haka su ba sa son su yi sallah da wando, sai su kwance shi.
Na'am.
Su ma an ce za ka ga a wanduna a ƙofar masallatai.
Na'am.
Amma su kuma wani gari da na je, su kuma za ka ga kamar wando 30 ko sama da haka a ƙofar masallaci.
Na'am.
Limamin shi zai suma tuka wandonsa, saboda su kuma nassin wannan nassin na lalari shi ne shi kuma ya ɗauke su, ba su fahimce shi daidai ba.
Na'am. Na'am.
An karhanta sallah da wando kawai, sai dai idan an sa singileti ko da singileti. To wannan shi ne abin da ya ɗauke su, ba su fahimce shi ba.
Na'am.
Sai suka fahimci nassin a juye, saboda haka suka ce wanda da ya sallah da wando to ya aikata karhanci.
Na'am.
Saboda haka malami idan ya bata matsala ne, ba shi kaɗai zai bata ba, sai ya batar da mutane. حدثنا عاصم بن علي قال حدثنا ابن أبي ذئب عن الزهري عن سالم عن ابن عمر قال: سأل رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما يلبس المحرم؟ فقال: لا يلبس القميص ولا السراويل ولا البرنس ولا ثوبا مسه زعفران ولا ورس، فمن لم يجد النعلين فليلبس الخفين وليقطعهما حتى يكونا أسفل من الكعبين. وحدثنا عاصم، عاصم ya zantar da mu dan Aliyu, ya ce حدثنا ابن أبي ذئب، ابن أبي ذئب ya zantar da mu, عن الزهري, ya karɓo daga Salim, ya karɓo daga Sayyidi Ibn Umar, ya ce سأل رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم, wani mutum ya tambaye manzo Allah tsira da musu tabbata gare shi. Faqala, sai ce ما يلبس المحرم, mutumin da ya harama da haji me zai sa? Faqala, sai ce to لا يلبس القميص, ba zai sa riga ba ko abin da ya kama da riga. Wala sarawila, ba zai sa wando ko abin da ya kama da wando. Wala burnusa, ba zai sa wato abin kifawa ba, kamar alkyabba, kamar abaya, kamar. Wala thawban, ko kuma wasu kaya, massahu za'faranu, wanda aka shafa masa za'faranu. Walal warsu, ko kuma wasu. To a nan yana buƙatar a fahimci wannan maganar. Wato idan ka zo za ka yi harama da haji, za ka iya haraminka kana cikin kayanka na gida, ka fesa wa haramin turare. Haramin na da gyaftan da mayafin duk ka fesa musu turare, sai ka je ka yi wanka na umra ko na haji a can ban ɗaki, sai ka ɗaura abinka, shikenan kayanka na gida sai ka sa su a leda ka fito da su. To wannan ya halitta. Amma abin da ba a yarda da shi ba, kayan da suna tare da kai suka samu turare ka ci gaba da sa su. Maganar ta fito? Ba a fahimta ba. Ba a fahimta ba? To me matsala, me mahallin mushkila, Malam Kadir? Yawwa, ni na san ya fita. Yawwa, tunda a waje karatun yake. Kawai sai dai a maimaita. Abinda ake magana, kayan da za ka yi harama da su, za ka iya kana sanye da kayan gida, ga haraminka a nan, sai ka fesa masa turare, sai ka tafi kai wanka. In ka je kai wanka, in ka tafi da su sai ka ɗaura kayanka. To lokacin turaren bai haramta ba. Amma kana sanye da su a sa ma turare shine ya haramta. Ko kuma kana sanye da su sai su je su jangwalo su taɓa turare, shine baya halatta. Abin da ke hujja, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana sawa, ba sai da sai na Aisha tana sawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama turare a haraminsa kafin ya sa. Wannan shine hujja. Yawwa. Aha, kamar lam yajid na'alaini, wanda bai samu takalma faɗa ba. Bayanin da ke ciki kenan. Wanda bai samu takalma faɗa ba. Shine abun fahimta a nan. Sai dai sau ciki. To shikenan, in dai ba zai iya samun faɗa ba, to a falyalbas al-khuffaini, ya samu kufi ya sa. Yawwa. Wal yaqta'huma, ya yanke gefen ƙasan, gefen inda ta dundumiyar ta rufe, sai ya kwashe nan. Kaga ya zama faɗi. Domin abin da ake cewa faɗi shikenan, wanda da ka tura kafa za ka sa ka tafiyarka. Ba sai ka juya ka abin nan ɗinsa ba. Hatta ya kuna asfala min al-ka'baini, har wato ƙasan ka'abaini ɗin, idan sau, to an yanke shi. Magana ta fito?
Babu ma yasturu min al'aurati. Wannan babu zai bayani akan abin da ya wajaba a suturta shi na daga al'aura. Bayanin da na so mai mana ɗazun kenan. حدثنا قتيبة ابن سعيد قال حدثنا الليث عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله ابن عتبة عن أبي سعيد الخدري أنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن اشتمال الصماء وأن يحتبي الرجل في ثوب واحد ليس على فرجه منه شيء. Yace حدثنا قتيبة، قتيبة يا زنتر دمو، قال حدثنا الليث، ليث يا زنتر دمو، عن ابن شهاب، يا كبو daga ابن شهاب، عن عبيد الله، يا كبو daga عبيد الله دان عبد الله، عن ابن عتبة، يا كبو daga ابن عتبة، an ya kabo daga Abi Sa'id al-Khudri annahu qala, ya ce naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah tsira da musu tabbata gare shi yayi hani an ishtimalis sama'i, daga kurman lage. Ma'ana kurman lage shine ka yafa haka, ka yafo nan yana buɗe. Magana ta fito? A ba wanda za ka ɗaura nan ka haɗa nan ka ɗaura ke a wuya ba. A'a, ka yafa, ka yafa haka, ka ga nan duk yana buɗe. To an yi hani ga wannan saboda ni, saboda shi wannan yana wato nuna tsiraici na mutum, kamar mutum dai sibil yana tsirara. Magana ta fito? To saboda haka ya haramta. Wa an yahtadiyar rajulu, haka nan mutum ya yi ihtiba'i. Abinda ake cewa ihtiba'i ba al'adar mu bace, al'adar mutanen Yaman ne. Haka ake yi. Akwai wata igiya da suke ɗaurawa haka, da kasa ta haka, to sai ta riƙe haka. To haka za ka yi, kamar dai da ka ga mu ai ana yin haka. To haka shine ihtiba'i. Ka ɗaura nan, ka ɗaura nan, ka ɗaura, kai haka. To shine ihtiba'i. To amma su igiya ce da kasa kasa shikenan. Wani bi maka za ka rinka ganin mutanen Yaman suna haka. To ka yi hakan amma kuma baka da wando. Yayi? To ai ihtiba'i babu wando, to wannan haramun ne. Yawwa. To wa'annan ababe wato suna cikin abubuwan da ita shari'a ta hana. Amma kuma kullum idan dai aka ce an yi nesa da karatu na addinin Musulunci, to ana kusa da jagwalgwalo. Na ba mu labari kwanaki, ina san ba suna ta samu alƙadar irin yadda tajiranmu na da zamanin jahiliya, mutum yadda yake yin agar. To ai kaga abun wannan, ai sai a ce na Bakulati ne jagwalgwalo. To kaga jagwalgwalo ne wannan ai. Ga aikin kirki an yi, amma jahilci da jahiliya sun zo sun shigo sun lalata lamarin. Ha? To ba sai an ba Alaji wannan nishi da ka ba sai an maimaita ba. Kowa ya kasa manta da maganar. To saboda haka an san yadda ake yin agar a da. To ba sai na maimaita ba. To an ji dai yanzu ga wannan hadisi ya nuna rashin yaddarsa da wannan tsari na agar. Musulunci ya nuna haramcin yin agar. Yawwa.
Ko da cewa shi duk ɓari biyu ne na agar, shi ko wannan ɓari ɗaya ne.
Eh, na agar ɓari biyu ne. Ai na agar wani abu ne wanda yake shi dama wato ai abin da ke illar shi wannan na agar, isa ce ake son a nuna, amma kuma sai an nuna jahilci. Shi ne matsalar.
Kuma shi ya da babbar riga ne kuwa?
Da babbar riga ne. Eh, da babbar riga ne. Dawa mutum babbar riga zai sanyo, shi ke nan ya zo kawai ya zauna.
Alhaji ya riƙa gabari sai an sake tusa maganar nan.
Wani ya ƙara tabbatarwa ne.
Na'am.
Ai shi yasa wato Alhaji ne idan dai musulmai suka yi nisa da karatu, wallahi sun yi nisa da hanyar daidai. Dan adam ba ya da dabara yadda zai yi daidai babu ilimi. Yawwa, ba zai yi ba, saboda shi dan adam idan ka aje shi, shi kansa shaidanin kansa ne. Kuma ƙwal wannan da Allah ya yi wa ɗan adam, wallahi ba abin da ba za ta shirya masa ba. Za ta iya shirya komai, za ta iya shirya komai. Yawwa, ɗan adam wato wani irin jirgin sama ne aka yi irin na mai ya sunansa, komai komai yana nan ciki.
Na'am.
Direba na nan ciki, sitiyari na nan ciki, menene menene duk haka yake. To amma ilimi shine ga mota ga direba. Yawwa, to shine ilimi, ga mota ga direba, ga zuciya ga mai mata jagora ilimi.
Na'am.
Amma in ba ilimi to a aikata ba daidai ba shi komai sauƙi. Kai, an yi jagwalgwalo da kuma tsayawa za a yi wannan abun mara kyau, shi fa ne ƙarshen abin da ke muradin dattijo. Kaga abu bai kyau ba.
Ƙwarai.
حدثنا قبيصة بن عقبة قال حدثنا سفيان عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة قال: نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن بيعتين، عن اللماس والنباذ، وأن يشتمل الصماع، وأن يحتبي الرجل في ثوب واحد. حدثنا قبيصة، قبيصة يا زنتدم ابن عقبة أو عقبة، قال حدثنا سفيان، سفيان يا زنتدم عن أبي الزناد، يا كبو daga أبي الزناد، عن الأعرج، يا كبو daga مالا أعرج، عن أبي هريرة، يا كبو daga أبو هريرة، قال يتي نهى النبي صلى الله عليه وسلم، manzo Allah tsira da musu tabbata gare shi yayi hani an bai'ataini, akan ayi ciniki biyu a cikin ciniki ɗaya, ga ciniki ga bashi lokaci ɗaya.
Na'am.
Wa anil lammasi, da kuma wato ciniki na tabawa, da ka taba abu ciniki ya shiga. Wa anil nabazi, da ka wato jefar da abu, ka ɗauka ka jefa, da ka ɗauka ka yadda, to ciniki ya shiga. To maza Allah ya yi hani akan wannan.
Na'am.
Wannan da duk tsari ne. Eh, wa an yashtamila sama'a, manzo Allah ya yi hani akan ayi kurman lage. Wa an yahtabi ar-rajul, mutun yayi ihtiba'i fi thawbin wahidin, da kaya ɗaya.
Na'am.
Taguwa ce yake da ita ko riga ce yake da ita, sai ya ihtiba'i, shine mutum ya haka. A kaga abu bai ba. Yawwa, to shine.
Kuma kalla wannan kayan sayarwa ne mutum ya yi.
Eh? Na.
Wannan anin libasi.
Eh, wato shi a tsarin cinikin da in ka shigo kanti da ka taɓa sai a ce ciniki ya shiga, kuɗin su kaza ne, ko kana so ko ba ka so, ciniki ya shiga. Ko kuma in ka ɗauki dutse ka jefa, in ya ɗauki abin da duk ya taɓa shi kenan. Ko kuma in ka ɗauka ya ka yadda ka ɗauka ka aje, to shi kenan ciniki ya shiga a zamanin da.
Eh, na'am.
Eh, amma musulunci bai hana saka ka ɗauka ba, bai baya suka magana ta fito. Kamar irin cinikin manyan kantina.
Na'am.
Yawwa, kamar irin manyan kantina, an rubuta kuɗin abu, kawai ka ɗau abun ka ba da kuɗin, ba in ba in, to ya halatta. Eh, amma da ka taɓa ciniki ya shiga ba daidai ba ne.
Gaskiya ne.
Ko in ka jefa dutse wanda duk abin da ya taba shi ne ciniki ya ƙwallo a kansa, ba daidai ba ne. Yawwa. حدثنا إسحاق قال حدثنا يعقوب ابن إبراهيم قال حدثنا ابن أخي ابن شهاب عن عمه قال: أخبرني حميد بن عبد الرحمن ابن عوف أن أبا هريرة قال: بعثني أبو بكر في تلك الحجة في مؤذنين يوم النحر نؤذن بمنى: ألا لا يحج بعد العام مشرك ولا يطوف بالبيت عريان. قال حميد بن عبد الرحمن: ثم أردف رسول الله صلى الله عليه وسلم عليا فأمره أن يؤذن ببراءة. قال أبو هريرة: فأذن معنا علي في أهل منى يوم النحر: لا يحج بعد العام مشرك ولا يطوف بالبيت عريان. حدثنا إسحاق، إسحاق يا ذن تدمو، قال يتي حدثنا يعقوب، يعقوب يا ذن تدمو، ابن إبراهيم أي إبراهيم، قال يتي حدثنا ابن أخي، لأن أوانا يا ذن تدني، ابن شهاب، ابن شهاب، عن عمه يا كبر أول بابنسا، قال يتي أخبرني حميد، حميد يا ذن تدني أن عبد الرحمن أن عوف، أن أبا هريرة، يتي أبو هريرة قال يتي بعثني أبو بكر، أبو بكر يا أيكيني في تلك الحجة أو النهجة في مؤذنين أتشون وإن ذا بعد شيلا يوم النحر رانا واتو babbar sallah nu'adhin mu yi shela bi minan amina Allah ya hujja ba'da al'am mushriku, duk mai tsafi kada ya sake zuwa aikin haji, an hana, ba a yadda ba. Duk wanda zai tsafi, yake tsafi ko bori ko bautar gunki, to ba a yadda ba ya zo. Wala yatufu bil bait uryanu, kada wanda ya sake zuwa Ka'aba a tsirara ya dinga yin dawafi. Saboda su kamar yadda aka sani, wato kamar yadda na tunatar da mu ɗazun cewa in dai ba ilimi, to harka duk ta watsi. Su wani ishirme ne da su, wato na guluwi, daranta ɗakin Allah, sai ya sa suka wuce gona da iri. Wai saboda daranta ɗakin Allah ba daidai ba ne idan kayanka ba su da tsarki, ma'ana baka sani da halal, kuɗin halal ka siya ko na haram ba, ka je kai ɗawafi. Wannan ba sa ɗawafi. Saboda haka mutanen Makka suka zamanto suna da kaya da suke badawa haya. In ka zo baka yadda da tsaftar kayanka ba, tsarkin kayanka, sai ka karɓi haya, sai ka karɓa, sai ka yi ɗawafi da kayan. Amma idan baka da kuɗin haya, kayanka ko ba a wajenka ba su da tsarki, to sai ka cire, sai kama ɗawafi tsirara, namiji da mace fa. Namiji da mace haka ake wannan kwamaci Allah. To shine manzon Allah ya aika ya ce to a gaya muku daga bana an gama. Kada wanda ya, duk wani mai tsafi kada ya sake zuwa Ka'aba. Yanzu ta zama hannun musulmi. Kuma duk wani wanda yake tsirara zai dawafi ba a yadda ba. An hana. Ai da an yi kwamacala. قال حميد، حميد ya ce ابن عبد الرحمن، أن عبد الرحمن، ثم أردف رسول الله صلى الله عليه وسلم، sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuturna Aliyan Aliyu, ana ya dora shi bayan dabbarsa. Fa amarahu, sai ya bashi umari an yi azini, shi kuma ya ba da shaida bi bara'atin lahi, bara'atin min Allah wa rasuluhu, wa rasuluhu. Yawwa. Bara'a ce daga Allah, wato ya kuɓuta, da kuma bara'a manzansa. Su biyu da Allah da manzansa kun kuɓuta ga barin kafirai. Saboda haka duk wani alkawari da kafirai babu shi.
Saboda haka ba Allah ba kafirai, ba kafirai ba Allah. Yawa lallashi ya ƙare. A tafi a hankali, a tafi a hankali, ta ƙare. Kawai shi kenan, kafirai ku fito, mun fito. Yawmul hajj al-akbar kenan. Anna Allah bari'un min al-mushrikeen. To, aha. قال أبو هريرة، أبو هريرة يتي فأذن معنا, sai Umar ya ba da shela. Fa'azzana ma'ana, sai ya ba da shela, Aliyun, sai dai Ali, fi ahli Mina, a cikin mutanen Mina, yawman nahar, ranar sallah, la yahujju ba'da al'ami mushrikun, kada wani mai tsafi ya sake zuwa aikin hajji, an hana, domin yanzu Makka tana ƙarƙashin hannun musulmi. Wala yatufu bil bait uryana, kuma duk wanda yake baya da kaya, wanda bai sa sutura ba, ba za a sake daye da wato ba. Babu salati bi ghairi rida'in. Wannan babu zai bayani akan sallah ba tare da rida'u ba. Rida'u shine mayafi. A mazhaba ta Imamu na Maliki zaka ga wato suna da ɗan wani mayafi da ake yafawa a wuya, wanda shine ya tafi har Senegal. Daga Misira, daga nan ya fito, ya tafi ya mamaye Sudan, ya tafi, ya tafi, ya tafi har yanzu Senegal. Za a ga mutum ya rataya mayafi a wuya. To wannan su a wajen shine alama ta malantaka. To an karhanta mutum ya yi sallah ba tare da wannan irin wannan mayafin ba. Shine imamutin bilarida a ainihin wato su malamai na mazhabin Imam na Maliki, an karhanta limanci ba tare da wannan irin wannan mayafin ba. حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثني ابن أبي موالي عن محمد بن المنكدر قال: دخلت على جابر بن عبد الله وهو يصلي في ثوب ملتحفا به ورداؤه موضوع، فلما انصرف قلنا: يا أبا عبد الله، تصلي ورداؤك موضوع؟ قال: نعم، أحببت أن يراني الجهال مثلكم، ورأيت النبي صلى الله عليه وسلم يصلي هكذا. حدثنا عبد العزيز بن عبد الله، عبد العزيز بن عبد الله يا ذن تدمو، قال: حدثني ابن عبد الموالي، ابن عبد الموالي يا ذن تدمو، عن محمد بن المنكدر، يا كبو محمد بن المنكدر، قال: دخلت على جابر بن عبد الله، ناشي وجن جابر بن عبد الله، وهو يصلي، ينا صلى، في ثوب، a cikin kaya guda ɗaya kawai, multahifan bihi, wato ya sa kayan ɗaya ko ya lulluɓa da shi, warida'uhu, ga mayafinsa, mawdu'un, an aje shi, an rataye shi gefe. Falaman sarrafa, yayin da ya gama sallah, kullum sai muka ce: ya Aba Abdullahi, Aba Abdullahi, tusalli, za ka yi sallah, wa rida'uka, mayafinka, mawdu'un, gayi can aje? Ƙala na mai ce ƙwarai kuwa, ina sananai. Ahbabtu an yarani juhalu mithlukum, dama na yi ne dan jahilai irin ku su gani. Ra'aytu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, na ga manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi, yusalli, yana sallah, haka za yadda ne ɗin nan. Ai kaga wanda ya san inda aka fito game da sha'anin kaya, ai zai san eh lalle wannan karatun ya wuce wa'annan ba su ji shi ba. حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا إسماعيل بن علبة.
Ba shiga babu.
ها؟ Na wuce, na tsallake ɗaya.
Babu ma yuzkaru. Bahisi.
To nan dai babu salatu da gairi da'in shi ne. Ok, to gashi nan ƙasa. Babu ma yuzkaru fil fakhidi, ويروى عن ابن عباس وجرهد ومحمد بن حجر عن النبي صلى الله عليه وسلم: الفخذ عورة. وقال أنس: حصر النبي صلى الله عليه وسلم عن فخذه. وحديث أنس أسند، وحديث جرهد أحوط حتى يخرج من اختلافهم. قال أبو موسى: غطى النبي صلى الله عليه وسلم ركبتيه حين دخل عثمان. وقال زيد بن ثابت: أنزل الله على رسوله صلى الله عليه وسلم وفخذه على فخذي، فثقلت علي حتى خفت أن ترد فخذي. Babu kenan na ma yuzkar abin da ake ambata fil fakhidhi akan cinya. Shin cinya al'aura ce ko ba al'aura ba ce?
Na'am.
Ɗazun na yi mana magana akan al'aura ta kasu kaso biyu.
Na'am.
Akwai al'aura mugallaza, akwai wacce take ba mugallaza ba. A wajen namiji haka yake, a wajen mace haka take. A wajen mace wato dukkan ta al'aura ce in banda fuska da shacin tafin hannu. To kaga wannan wato al'aura ce amma ba mugallaza ba.
Na'am.
A wajen namiji shi kuma akwai al'aura mugallaza, akwai wacce take ba mugallaza ba. In ya rufe daga gwiwa zuwa cibiya, to ya rufe al'aurarsa. To, a waiwa an ruwaito an Ibn Abbas, an karɓo daga Ibn Abbas wa Jarhadin da Jarhadu wa Muhammad ibn Jahsh da Muhammad dan Jahsh an Nabi sallallahu alaihi wasallama, wato sun karɓo daga manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi, alfakhizu, cewa cinya auratun al'aura ce. Ana Anas, Anas ya ce hasarar Nabi sallallahu alaihi wasallama an fakhizihi, ai manzon Allah ya kwaye cinyarsa a wasu lokatai. Wa hadisu Anas asnadu, hadisin Anas shine yafi dangane, tunda ana maganar Anas ba a maganar wani. Wa hadisu Jarhadin, da hadisin Jarhadu wato shi kuma a hawadu shine wato mafi kewayewa da cewa al'aura ce ko ba al'aura ba ce. Ya ce abin da ya samu, in ji Imam Bukhari, ya ce abin da ya samu kawo wannan hatta yi kuraja min ikhtilafihim, har a samu mafita mai kyau akan wannan sabanin nasu. Wannan ya ce cinya al'aura ce, wannan ya ce cinya ba al'aura ba ce.
Na'am.
Kada Abu Musa, Abu Musa ya ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya rufe rukubatai gwiwansa hina da khala Usman, yayin da sai Usman ya shigo. Ana zaune sai da Abubakar ya shigo, a manzo Allah cinyarsa tana kwaye.
Na'am.
Sahabbai duk wanda zai shigo manzo Allah baya kula, amma da sai da Usman ya shigo sai ya tashi ya gyara zamansa.
Na'am.
To wannan shine sai suke cewa to ai kaga da ainihin wato al'aura ne, dan me zai bari sai da Abubakar da sauran sahabbai su gani?
Na'am.
Amma sai da Usman da Allah an yi wannan ne saboda girmama shi, saboda irin yadda yake mai kunya. Dan idan sai da Usman ya zo nan manzon Allah yana haka, to muguwar takura zai, muguwar takura zai, dan ba zai iya ko motsawa ba.
Na'am. Na'am.
Saboda haka manzon Allah ya tashi ya kinsa saboda ya bashi dama ya iya a sakewa. To a wa hadisu Anas, aha, ga shi ne. Wa qala Abu Musa, Abu Musa ya ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam rukutai inda hina dakhala Usman. Wa qala Zaid ibn Sabit, Zaid ibn Sabit ya ce Anzalallahu, Allah ya saukar ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah an saukan masa da wahayi, wa fakhzuhu, cinyarsa, ala fakhzi, tana kan cinyata. Ma'ana a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗaukar sahabbansa abokanansa ne. Saboda haka koma menene sai a kwanta waje ɗaya, ainihin wato koma menene, kuma kada a manta a lokacin ba a da sutura, ba a da isassan sutura. To saboda haka me ya faru? Cinyarsa tana kan cinyarsa, sai wahayi ya zo masa. Ya ce to sai na ji kafata, wato sai na ji tsoron a rugurguza ta, saboda inna sanulqi alayka qawlan thaqilan. To ala ayyi halin dai wannan yana nuna cewa cinya ba al'aura ba ce mugallaza, musamman idan muka yi duba da zamanin da babu sutura, babu sutura. Allah ya ƙara wa Shehu Mai Hula rama, yana cewa ya taɓa sallar Juma'a a masallacin Birni. Ya ce yana can baya da ya nafila, da ya daga kansa duk bayan wanda ya gani rigarsa akwai faci, duk masallacin gaba ɗaya. Ai kaga lokacin ba a da kaya, ana fama da talauci. A lokacin ne idan kaka ta yi mutum ya yi kaya ɗaya, to in ya sanyo sai a ce wani ya kakace, sai fa da za a sake wasu kaya. Haka za a yi ta kwafawa da wa'annan su a yi faci, a sake yin faci. Yanzu gami ya zuwa ya san wani gami irin na da matan da zane ya sha wuya, ya sha wuya, a yanke nan a hada da can a sake ɗinkawa a ci gaba da sawa. Yanzu wannan ya tashi. To ɗan uwa da Allah za mu ɗan tsaya nan saboda aikin da na bari suna aikin nan, kuma ga sallah ta yi kusa. Idan muka yi sallah kuma alƙawarin da.